Littafin Sirrin Ruhi Light Version kashi na 21, rubutu, tsarawa da karantawa ne Ismail Modibo. Lokacin da Maryam ta ci gaba da bin sa a suɗaɗe ba tare da ya sani ba, sai ya nufi hanyar ɗakunan da Suraj ke ɗaya daga ciki. Amma abin mamaki, sai ta ga ya wuce ɗakin Suraj ya nufi ɗakin mamanta. Ya ja ƙofar a hankali, ya ga bacci take, ya yi murmushi ya ce a bayyane, "Masha Allah." Yana juyowa ya yi ido huɗu da Maryam. Cikin mamaki ya ce, "Sweetheart, tun?" Ta ce, "Na tashi ne na ga baka." Ya yi murmushi ya ce, "Eh, na duba mom ne na ga ko tana lafiya kuma in tana buƙatar wani abu." Maryam ta saki ajiyar zuciya ta ce a ranta, "Oh ni Maryam, I thought something wrong, shi ko mama na ma ya zo dubawa. I'm sorry darling, kana da kirki da yawa, da fatan issue ɗina da nake suspecting tsakanina da kai zai warware." Khalid kuwa cewa ya a ransa, "Maryam my darling, komai fa da lura nake, na ji sanda kika biyo ni a baya," ya ce mata a bayyane. "Let's go." Suka koma bedroom ɗinsu. Nan da nan bacci ya kwashe Maryam saboda gajiyar rana, kuma ranta ya kwanta. Khalid na lura, sai da ya tabbata ta yi nisa sannan ya yi murmushi ya ce, "Good night." Ya tashi ya nufi ɗakin Suraj. Suraj na kan gado suke ready. Khalid ya shigo, bai san ya suka yi da Maryam ba, kuma Khalid bai gaya masa ba. Khalid ya dugo kansa suka shiga aiki. Sai da suka yi two round sannan Khalid ya tashi don komawa ɗakinsu. Maryam kuwa yau mafarki ta yi Khalid na saduwa da namiji. A firgice ta farka tana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta duba gefenta ta ga Khalid na ta sharar bacci. Na mafarki ne kawai, ko kuma ana neman sa mana hannu a aurenmu? Ta yi addu'a ta koma ta kwanta. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo. Mauludi ya tafi yadda ya kamata, an yi walima, an yi nishaɗi, an ji daɗi tare da fatan Annabi ya karɓa. Ranar ne Maryam take ce ma Khalid za ta bi Mom Zaria. Sorry, za ta bi Mom Kano, amma ranar za ta dawo saboda tana da aiki da yawa a asibiti kuma tana so ta ga babanta, ta ga gida. Kai tsaye ya ce mata to. Albarkacin 12 ga watan, wato ranar Idil Maulud, ya sa Khalid da Suraj ba su ƙara watayawa ba a daren nan, amma sun yi za su haɗu weekend mai zuwa a Brimax Hotel Zaria. Washe gari Suraj ya tafi, Maryam da Mom suka tafi Kano. A Sabuwar Gandu Malam Ibrahim yake, suka tafi ga reshi kai tsaye titi tun kan su je gidan. Sun kuwa yi sa'ar ba mutane, don ya dakatar da zuwan mutane tun ranar 10 ga wata saboda hidimar Maulidi. Ya saurare su saboda Maryam daga nesa suke. Bayan sun gaisa ya buƙaci Maryam ta yi masa bayani, ta bayyana masa, sai dai ta ɓoye masa mafarkanta da kuma mijinta ya neme ta ta baya, wanda ko mahaifiyarta ba ta gaya ma ba. Malam Ibrahim ya duba sannan ya dubi Mom ya ce, "Za ki iya ba mu waje saboda wannan al'amari ya shafi mata da miji ne kawai a halin yanzu." Mom ta ce to, ta fita ta ba su wuri, tana mamakin menene wannan lamari da tana matsayin uwar ya ba za a faɗa a gabanta ba. Malam Ibrahim ya ce, "Maryam, al'amarinki da mijinki al'amari ne babba wanda kuma bai kamata ko da iyayenku su sani ba, matuƙar ba ta ɓaci ba ne." Maryam ta ce, "Menene wannan, malam?" Malam ya ce, "Ko wajen bayanin kin ɓoye mini cewa mijinki yana neman ki ta baya, kuma kin yi mafarkin mijinki na saduwa da namiji har sau biyu." Maryam ta ce, "Haka ne." "To haƙiƙanin gaskiya Maryam, ina so ki tuna cewa Allah ɗaya ne, kuma ki duba darajar wannan wata da muke ciki da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki danne zuciyarki game da abin da za ki ji, domin juriyarki ne kawai zai iya kawo mafita." Maryam ta ce, "Insha Allah malam, kuma dama ni mai juriya ce, na yarda da kaina, hakan ya sa na yi tolerating komai fiye da sati 2." Malam ya ce, "Mijinki a halin yanzu yana soyayya da wani ɗa namiji kuma yana amfani da shi a matsayin matarsa, wato yana saduwa da shi. Abin da ya ɗaure mini kai a lamarin shine mijinki bai taɓa aikata hakan ba a baya sai akan wannan saurayi, kuma shi da saurayin suna masifar son junansu, don a shirye suke su rabu da komai da kowa matuƙar za su yi rayuwa tare." Wani duhu ne ya shata mata ido, kanta ya ɗau ciwo take, amma da yake kishi na aiki sai da ta yi ƙarfin halin cewa, "Wane ne saurayin nan?" Malam ya ce, "Na gansa fari ne dogo, yana da faffaɗan ƙirji."
Yana da gemu, kyakkyawa ne kuma yana da fara'a, kuma yana zaune ne nesa kaɗan da mijinki, wato ba a gari ɗaya suke ba. Abinka da mai tsarkakar zuciya, Maryam bata kawo Suraj ba ne, duk da ta san siffofinsa kenan. Zan baki wasu addu'o'i ki riƙa yi, Allah ya maido da hankalinki, Allah ya maido da hankalin mijinki a gare ki. Domin kuwa al'amura da yawa makamanta haka suna faruwa a wannan zamani namu. Amma ki sani soyayyarsu mai ƙarfi ce, kuma warwarewar so mai ƙarfi daidai yake da yaƙar duniya. To fa, tashin hankali, shekara 21 cikin jin daɗi rayuwarta da mijinta, yau ana ce mata mijinta na neman wani namiji, ta ce a ranta. Maganar Malam Ibrahim da sake a cikinta. Mu tafi zuwa ga kashi na 22 domin jin ci gaban wannan labari na light version ɗin littafin Sirrin Ruhi, zango na farko. Littafin Sirrin Ruhi light version, kashi na 22. Kin gani ko Shatu, slowly and gradually Suraj is showing he's no longer. Ki duba fa, babu waya, na kira ya ki ɗauka, ma ɗa school ya riƙa zullewa. Mun tambaya ya ce ba haka ba. Aisha ta ce, ni ma dai abin ya bani mamaki, wato kora da Ali zai miki wacce tafi kora da kara. Amma ba komai, kada ki tada hankalinki, bari mu samu yayansa Umar mu ji, zai iya taimakon mu. Fatima ta ce, kamar yaya? Aisha ta ce, ina so ya gano mana menene silar hakan. Mafari kenan a kashi na 22 na light version na littafin Sirrin Ruhi. Maryam a gurguje ta je gida, ta ma kasa walwala, ta juyo Abuja kawai. Maganar Malam Ibrahim na mata juyi a ƙwaƙwalwarta. Mijinki a halin yanzu yana soyayya da wani ɗa namiji kuma yana amfani da shi a matsayin matarsa, wato yana saduwa da shi. Shi da saurayin suna masifar son junansu, don a shirye suke su rabu da komai da kowa matuƙar za su yi rayuwa tare. Maganganunsa suka yi ta mata yawo a kwanyar kanta. To amma ga alamomi ta gani na canji a tare da mijinta, ga mafarkanta, ga nemanta da yi ta dubura. Duk da haka ta ce a ranta sai ta tabbatar kafin ta gama yarda har wani mataki ya biyo baya. Yana falo da yaransa sannan Magrib saura kaɗan ta shigo. Dukkaninsu suka rungume ta, wanda yanzu ma sai da ta ji wannan negative energy ɗin. Kallonsa ta yi, wato kallonsa ta yi tana mamakin a ce innocent Khalid ɗinta da take rayuwar aure da shi har shekara 21, a ce a ƙanƙanin lokaci ya juye ya soma sha'awar ɗa namiji har ya mata kishiya da shi. Tana mamaki innocent Khalid ɗinta ya ci amanarta, alhali a baya bai taɓa hakan ba. Yaƙe ta musu cikin ƙoƙarin ɓoye damuwanta, a ranta kuma ta ce da yardar Allah za ta gano gaskiya. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Ta isar da sallar magariba, ta ɗaga waya ta kira Sofi, suka yi ta hira saboda ta samu natsuwa. Kamar ta gaya mata, ta kuma san Sofi za ta ba ta shawarar arziki kuma ba za ta gaya ma kowa ba, amma ta fasa saboda ko a faɗi faɗin maganar babu daɗi. Kalisa ta dubi Malik ta ce, "Bye, kwanan nan baka masturbation." Cikin razana ya kalle ta, me kike nufi to? Dama in ina yi gayyato ki nake? Ta girgiza kai, no, amma nakan jiyo zullo ɗinka ka sani. Yanzu ba na ji. Ka duba pimples na fuskarka suna daɗa clear, fuskarka na washewa, hakan na nuna your hormones are relaxing. Kuma burarka ta kumbura yanzu ta fi da girma. Malik ya ce, pimples kika sani ko wani therapy na sa ya karɓi ni? Kuma kina batun bura, ya kika gane ta ƙara girma? Ba baki nake ba, na sani. Ko kuma in ina bacci zuwa kike ki riƙa saɓule min wando kina ƙare mata kallo. Kalisa ta yi murmushi ta dubi Malik ido cikin ido ta ce, Malik bye, 17 nake fa, kuma ni wayayya ce. Fuskarka a yanzu ba tana nuna magani kake sa ma pimples ba, tana nuna ka soma daina pimples gaba ɗaya. Kuma da kana batun cucumber, a bato ka riga wando kowa na gani, kai bari na yanke ma bayani, you are having sex. Kawai gaya mini wa kake ci, ka san ni da kai akwai sirri. Malik ya shiru, ta tas ya fahimci Khalisat fa ta gano shi. Gashi abin ya zama masa kamar dole ya gaya mata tunda ita ma ba ta ɓoye masa komai, amma wannan sirrin ya kamata ya ɓoye, bai kamata ta ji ba. I'm sorry sister, ba ni iya gaya miki yanzu. Kalisa ta ce, ba fa roƙonka nake ba, Yauwa, gaya mini ko na gaya ma Daddy ya tutsiye ka sai ka faɗa. Malik ya ce, "Go ahead, sai kin dawo." Ta dubi idonsa ta ga da gaske yake, ta ce a ranta, "Oh, Daddy fa no go score down." Na san Malik na gaban goshinsa ne. Mom zan gaya ba, don haka ta ce, "Shikenan, ga Mom nan." Ta tashi za ta tafi, da gudu ya riƙo ta. "Please don't tell her." Kalisa ta tsaya ta ce, "In ka ga ban gaya ma Mom ba, to ka gaya mini menene? For what za ka ɓoye mini sirrinka concerning this issue? Ni ban taɓa ɓoye ma wani abu ba, my boy." Malik ya zaunar da Khalisat ya zayyane mata yanda lamarin yake, wanda masu sauraro ba za su ji ba yanzu sai dan gaba kaɗan. Jikin Kalisa da ya yi sanyi, rungume Khalid ta yi tana zubar da hawaye. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Ƙarfe 8 Maryam ta kan lura kamar time ɗin nan Khalid ke shiga spare room, don haka ta saɗaɗa ta shige ta nemi maɓoya. Gabanta na faɗuwa, tana cewa a ranta, Allah shi yarda ta gano abin da yake. Tana cikin addu'a ne ta hango shigowarsa, don haka ta daɗa ɓoyewa, amma yanda za ta iya hango shi. Gabanta na ci gaba da faɗuwa. Khalid na shigowa ya sa key ya kullo ƙofa, ya zo kan gado ya tuɓe kayansa, ya zama daga shi sai boxer. Mamaki da tsoro suka cika Maryam, amma sai ta daɗa sa ido. Wayarsa ta ga ya ɗauko ya saita ta kamar mai video call. Daga nan ta ga ya saɓule boxer ɗin, ya yi zindir kenan. Mu tafi ga zuwa kashi na 23 na light version ɗin littafin Sirrin Ruhi. Kashi na 23 na littafin Sirrin Ruhi light version. Lokacin da Khalid ya buɗe wayarsa tamkar mai video call, amma abin mamaki sai ji ta yi wani bature ke bayanin yadda ake messaging cucumber. Shi ne Khalid yake kwatantawa. Maryam ta saki wata doguwar ajiyar zuciya ta ci gaba da kallon Khalid har ya gama. A sannan ya mai da kayansa ya fita. A sannan ne Maryam ta fito daga inda take ɓoye tana sakin ajiyar zuciya. Duk da haka ba hakan ke nuna za ta ƙyale ba. Bayan dare ya tsala ne kowa ya watse, Maryam da Khalid sun koma bedroom, ta sha alwashin jan hankalinsa domin samun wani hint. To abin da Maryam bata fahimta ba, a sanda ta shiga spare room Khalid ya ganta kuma ya fahimci manufarta, da haka ya shirya wannan trick ɗin. Faɗawa jikinsa ta yi tana shashafa shi ne sexy manner. Ta ɓalle boturar rigarsa ta riƙa murza nonuwansa tana tsotsan su kamar yadda yake so. Nan da nan ta soma gigita shi, ya fisgo ta ya toshe bakinta da kiss, bai ma tsaya ya saɓule mata night gown ɗin ba, yage ta yayi, ya ƙanƙame ta ya shiga mata gwatso kamar zai cinye ta. Murmushi ta yi, ta fahimci a matse yake sosai, kuma a yanda ta san Khalid shekaru 21 akwai suɓul da baka idan ya matsu kuma ya zo ga biyan buƙatarsa. Ta yi promise ɗin juya masa bayan in dai bakinsa zai kubce. Babu daɗewa kuwa ya kifa ta yana neman shiga bayanta. Ha, Raj, I miss you, Raj. Ya zura ya susa ya ji ta ƙi shiga. Sannan ne hankalinsa ya dawo jikinsa. Maryam ce fa, kan dole ya koma gaban ya ci gaba. Maryam kuwa ta yi mutuwar kwance. Raj, Suraj kenan kowa? Maryam ta haƙiƙance lallai maganar Malam Ibrahim gaskiya ne, sai dai tana so ta kama Khalid red handed for 100% confirmation, kuma ba tare da ya mata gardama ba, kuma in dai har Suraj da take zargi ne, to komai zai iya zuwa da sauƙi. Washe gari bayan an yi breakfast kowa ya shirya, yara suka tafi school. Kafin su fita ne Maryam ta ce ma Khalid, kaga kuwa bari na kira Suraj mu gaisa. Kawai ya faɗo mini a rai. Ta dubi yaranta cikin fushi, ko kuwa kuna kyautawa gaba ɗaya, na lura. Ba ku wani son ku ƙulla relation da Suraj. Kalisa ta ce, "Come on Mom, kin san yadda mazan yanzu suke, yanzu nan sai su ce suna son ka. Most of the times ina so na kira shi mu gaisa, sai kawai kar ya yi zaton son sa nake." Suka ƙyalƙyace da dariya. Maryam ta kira Suraj, tana shiga ya ɗauka. "Hi Aunty Maryam." "Hi Raj. Ya gajiya na Maulidi?" "Alhamdulillah Aunty Maryam, ya su Malik da ina fushi da su ba sa kira na muna gaisa?" Maryam ta ce, "Yanzu nake musu magana wallahi. Na ce ba su kyauta, bari in baka su ku gaisa." Ta fara ba ma Khalisat wayar. "Ke da wani kike menene menene?" Khalisat ta karɓa ta soma fari da ido. "Hello Raj bye. Hi ƙanwata.
Wallahi so many times na kan so na kira ka, to kawai kuma. For me, for us. Ta dubi sauran 'yan uwanta. "What say, guys?" Suka amsa da "Of course, yeah." Malik ya amshi wayar. "Bye, please, as Kalisa said, ka zo mana this week and we'll have a lot of fun and I missed you so much, my boy." Suraj says, "Malik, my dear, don't you worry, zan zo." Bilal ma ya karɓi wayar. "Bye, we're waiting for you, please." "Don't you worry, Bilal, I'm coming." Hafiz ma ya karɓi wayar, sai, "Bye, please, za mu sha ice cream together ko?" Suraj ya ce, "My little bro, of course." Maryam ta karɓi wayar. "To masha Allah, mu tarbi zuwan ka jibi kenan." "Yes, Aunty Maryam, ya kamata na cika ma ƙanina burin su, especially Khalisat da ta so mu buƙatar haka." Maryam ta dubi Khalisat ta ce, "Ƙwarai kuwa, Khalisat ta fi kowa son ganin ka. I don't know why." Khalisat ta ɗan ɓata fuska irin, "Mom, karki mun haka mana." Suraj ya ce, "Uncle Khalid fa?" "Uncle Khalid na nan kusa da ni." Ta miƙa ma Khalid wayar tare da ƙura masa ido. "Hi, Uncle Khalid." "Hi, sweet." Ya yi saurin dakatawa tare da gyara magana. "Hi, sweet son, ya yau?" "Masha Allah, Uncle Khalid." Dabu cewa yayi ya rasa me zai ce masa a gabansu, don haka kawai ya ce, "To sai ka zo ko?" "Ok, sai na zo." Ya miƙa wa Maryam wayar, yara suka tashi suka tafi school. Maryam na cewa a ranta, "Allah shi kai mu." Yau da dare ta ɗauki wayarsa da ya shiga washroom, ta ce a ranta, "Khalid ya canza sunana a password ɗinsa, in dai Suraj ne to sunansa zai maida." Da haka ta gwada sa Suraj Khalid, nan da nan waya ta buɗe. Da mamaki ta shiga gallery inda ta ga hotunan da Khalid da Suraj suka ɗaɗɗauka a sanda suka wuni tare bayan daren su a grad ɗinsu. Cikin razana ta duba messages, nan ma ta ga saƙonnin love tsakaninsa da Suraj baja-baja. Turƙashi, zargi ya tabbata kuma asiri ya tono. Abin da ya rage mata shine kawai ta kama shi red handed yadda ba zai yi mata gardama ba. Nan ta je ta kulle kanta a spare room, ta su kuka, ta su kuka mai isar ta. Wai mijinta Khalid shine zai yi affair da wani namiji. Wannan wace kalar baƙar rana ce a gare ta? Mu tafi ga izuwa kashi na ƙarshe, wato kashi na 24 na light version ɗin littafin Sirrin Ruhi. Littafin Sirrin Ruhi kashi na 24 kuma kashi na ƙarshe a light version ɗinsa. Maryam bata bari Khalid ya fahimci ta gane shi ba. In fact ma ta saki jikinta ne ta nuna masa walwala, yayin da a cikin zuciyarta take tafasa. Ta tuna da Latifa, ashe ita Latifa nata mai sauƙi ne tunda mijinta mace ya bi. So many times takan tuna da me ta rage Khalid, ta ga babu. Kuma ta tuna Khalid ne ma ya mata organizing party na birthday ɗinta 3 weeks back, wanda yake a gare ta best birthday. Wato dai ganin Suraj da ya soma a wannan rana ya canza masa ƙwaƙwalwa. Suraj ya zama mata masifa a rayuwarta. Ina ma bata san Suraj ba. Ta gwammace ta mutu ranar da Suraj ya sese ta akan ta ga wannan lamari. Weekend ta yi, Suraj ya halarci gidan su Khalid a inda ya karɓi tarba ta musamman daga kowanne daga cikin 'ya'yanta. Duk wani alama da zai sa Khalid da Suraj su tsargu, Maryam bata bari ba. Hakika yau rana ce da sun yi having lots of fun da su Malik. Dare yayi inda kowa ya nufi gado don huce gajiya. Maryam pretending ɗin bacci ta yi don capturing Khalid. 1:30 minutes later ya tashi ya nufi ɗakin Suraj, sai da ta bari ya yi kamar 5 minutes ta san ya isa sannan ta tashi ta bi shi. Khalid na isa ga Suraj suka rungume juna suna kissing "I miss you." A daidai sanda suka soma rabuwa da kayan jikinsu ne Maryam ta shigo tana tafi. "Masha Allah, alhamdulillah. Buƙatata ta biya, a yanzu I'm 100% confirmed, kuma babu wani abu da za ku yi magardama." Dukkaninsu sun yi sagalolo cikin mamaki da tsoron yadda Maryam ta kama su. "Kuna mamakin yadda aka yi na damƙe ku ko? Labarin da tsawo kuma ba ni da lokacin yin bayani, sai dai ina so ku sani. Duk wani abu da kake ƙullawa Khalid na sani tun daga sanda ka soma canzawa na soma tunanin wani abu. Wannan shine sakamakon rayuwarmu da kai na shekaru 21, Khalid." Ta juyo ga Suraj wanda har yanzu kansa duƙe yake a sanda hawaye suka suko mata ido. "Ina ma na mai da lokaci baya, da na canza ƙaddarar haɗuwata da kai, Raj. Na gwammace na mutu.
A ranar da ka cece ni akan na ƙulla alaƙa da kai Suraj. Gaskiya ne, haɗuwa da wasu mutanen masifa ne. Khalid, na gode da wannan cin amanar, haƙiƙa babu wata cin amana da ta wuce wannan. Khalid hawaye ne ke shatatar masa, ya zo ya durƙusa gaban Maryam yana kuka. Sweetheart, na sani ba ni da fuskar fuskantar ki, kuma ba ni da bakin baki haƙuri. But still zan ce miki I'm sorry. Na sani wannan cin amana ta fi ƙarfin kowace, amma ki fahimce ni sweetheart. Ban taɓa aikata homosex ba. Haɗuwata da Suraj wata ƙaddara ce rubutacciya. Ina son Suraj so mai tsanani wanda ba zan iya bayyana shi duka a bayyane ba sweetheart, kuma ban san yadda aka yi hakan ta kasance ba. Kuma ni kaina ina mamakin kaina da na kamu da son namiji ɗan uwana. Kuma a shirye nake da rabu da komai in dai zan yi rayuwa da shi. Sweetheart, har yau ina ce miki ki gafarce ni. Za ki iya yanke decision da ranki ke so a kaina, zaɓi na gare ki, ko zama da ni ko rabuwa da ni. Amma still ina ce miki I'm sorry, ba zan iya rayuwa idan babu Suraj ba. Mom ba za ta ci gaba da zama da kai ba Daddy. Ko tana so sai na tursasa ta ta rabu da kai. Cewar Khalisat a sanda take maganar cikin zafin rai da hawaye. Dukkaninsu suka juyo gare ta, sai suka ga duka 'ya'yan nasu suna tsaye. Khalisat ta ci gaba da cewa, da gangan na ce ina so Suraj ya zo weekend ɗin nan mom. Ko da baki tona su ba, yau mu za mu tona su, kuma kada ki ƙara tunanin za ki iya kwantar da ranki ki iya ci gaba da zama da Daddy, don hatsari ne shi a cikinmu. Maryam ta rungume Khalisat tana kuka. Khalisat, kada ki yi tunani, ni kaina na sani aurena da daddynku ya ƙare. Ba zan iya sustaining halinsa ba, don ya riga ya ce ba zai iya rabuwa da Suraj ba. Khalisat ta dubi Suraj. Kai kuma Raj, ka sani ka fi Daddy zama abin tausayi, saboda Daddy na da mu kuma ba za mu taɓa canza uba ba. Kai kwafa, to me ya faru ne har ya sa su Khalisat suka shirya ma wannan plan, wato na tona Khalid? Sai Maryam ta riga su. So ga abin da ya faru lokacin da Khalisat ta ce sai Malik ya gaya mata dalilin da ya sa ya daina masturbation, sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Sister, kin taɓa mini magana akan in zan yi masturbation na riƙa kullo ƙofa, amma da sakaci na wata rana na bar ta a buɗe. Ban san Daddy ya shigo ba sai da na dawo hankalina ya kwanta, ina sakin ajiyar zuciya na gansa. Cikin razana na nemi jan wandona, riƙe hannuna yayi yana murmushi. Ya kafa kansa ya lashe mini duka maniyyin da ya fita, ya janyo ni jikinsa ya toshe mini baki da kiss. Ina ƙoƙarin janyewa amma bani. Nan ya soma sarrafa ni yana murza mini burata da tsotsar mini nonuwana. Wani daɗi na riƙa ji yana shiga na da a duniyan nan ban taɓa jin kalansa ba. Tuni na manta da Daddy na nake na saki jiki," ya ci gaba. Nan muka yi zindir da ni da shi, ya kifa ni ya gwale min duburata yana lasa. Sister, misalta daɗin da na ji a sannan ba ni iya bayyanawa. Nan ya yi ƙoƙarin shiga amma ƙofa a kulle take, don haka a baki ya tsaya. In short, mun kawo tare a inda na ji satisfied ba ɗaya da na masturbation da na saba ba. Daddy ya ce idan buƙata na ya tashi na riƙa neman sa mu yi, kuma ba zai gaya ma kowa ba. Sister, I'm helpless, ya zan yi? Balagar fari mai kamar kasuwa. Khalisat ta ce, "I can understand you, na sani har a raina ba na so sister, but I have nothing to do." I can understand you bhai, kuma laifinka kaɗan ne, to amma hakan fa ke nuni da Daddy ya san harkar nan. Malik ya ce, "Ni ma ina tunanin hakan nan, kuma sau biyu ina jin wayarsa da Suraj, wato Raj Bhai, in a sexual manner." Khalisat ta ce, "We have to find out." Maryam ta ce tana kuka, "Khalid, na yanke shawara na rabu da kai, ba zan iya rayuwar aure da kai ba." Malik da Bilal suka kalli junansu, haka suka haɗa ido da Khalisat.
Kalisa ta janyo Hafiz suka koma gefen mahaifiyarsu, Malik da Bilal suka koma gefen mahaifinsu. Malik ya kalli mamansu cikin hawaye. "We are sorry, Mom, ba mun ce baki daidai ba, amma za mu bi Daddy." Kalisa ta ce, "Dad, I'm sorry, ni da Hafiz muna bayan Mom, da fatan za ka yi haƙurin rashin mu. Ga ka ga Suraj nan, ga Malik bai da Bilal, Allah shi ganar da kai kuskurenka wata rana." Wannan shine ƙarshen littafin Sirrin Ruhi zango na farko, wanda littafin Sirrin Ruhi ya zo da, wato in ce serial na littafin Sirrin Ruhi ya zo da wani baƙon al'amari wanda yake lalle baƙo ne a wannan al'umma tamu. To sai dai abu ne da yake faruwa wanda mutane ba su farga ba, kuma ga wanda ya fahimci labarin Sirrin Ruhi, labari ne wanda yake da ma'ana sosai kuma yake da matuƙar ɗaure kai kuma yake da darussa da dama da faɗakarwa sosai a cikinsa. Duk da cewa labari ne da yake a juye wanda yana da wahalar fahimta da farko, amma kuma idan aka bi shi daki-daki za a fahimci ma'anar littafin Sirrin Ruhi. Allah ya sa mu fahimci me wannan labari yake magana a kai, kuma Allah ya sa mu amfana da amfanarwar littafin Sirrin Ruhi. Spin-offs na littafin Sirrin Ruhi zango na farko, wato littafin ƙaddarar mu da littafin ƙaddarar rayuwar mu, suna nan a tashar Dausayin Littafin Hausa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kafin kuma zuwa Nuwamba, inda za mu ci gaba da karanta littafin Sirrin Ruhi a cikin zango na farko, wanda shi ma zai zo muku da wani baƙon al'amarin mai matuƙar ɗaure kai fiye ma da zango na farko ɗin nan. Fata na dai kawai ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Maduba a tashar Dausayin Littafin Hausa domin kawo muku labarai mabambanta, tun daga wanda muka saba da su har zuwa ga wanda ba mu saba da su ba, da kuma fannoni daban-daban na al'amuran rayuwa da kuma al'amuran duniyan nan da muke ciki. Ni Ismail Madubo, marubucin littafin Sirrin Ruhi, wanda na rubuta shi, na tsara shi, kuma na karanto muku zango na farkonsa tun daga original version har zuwa wannan light version ɗin. Sannan kuma nake sakin muku spin-offs nasa na littafin ƙaddarar mu da kuma littafin ƙaddarar rayuwar mu, a inda kuma still a wannan shekarar za mu soma zango na biyunsa. Nake ce muku masu sauraro, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a tashar Dausayin Littafin Hausa.